Addinina, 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 addinina ita ce ta saka ni a hanya. Na yi imani kuma ita ce za ta zama hanyar tsirata. Addini, addinina, addini, addinina. Ka san Allah kafin ka bauta masa tun farko. Nema ilimi a duniya kar ya zamo kayi rako. Duk girman ka ka tashi ka nema, kar ka zamo soko. Gun yaƙi da jahilci ba kai bane mutumin farko. Ga sahabban annabinmu kullum sai sun yo sabko. Ba su duba irin girman da ke gare su su sassako. Ba don komai ba sai da rayuwarsu ta yo karko. Su sami ilimi don ko ina ya zamto sun leko. Addini na ita ce ta saka mu akan hanya. Addini na ita ke koya mana tarbiyya. Addini na ta nuna agun na ƙasan mu mu tausaya. Addini na ta koya mana mi zaman lafiya. Addini na yayi hani da mu bar zancen ƙarya.
A gaskiya tabbas ba a tsufa da neman ilimi. Akwai tabbataccen hadisi da yake bayyana cewa Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya fito tare da sahabbansa. Sai suka tarar da wani dattijo yana karantar huruful hijaiyya, ma'ana harufan da da su ne ake fara karatu. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wannan ya makara a wajen neman ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, a'a, bai makara ba. Suka ci gaba da tafiya, sai suka tarar da wani tsoho, shi ma kuma shi bai karkata wajen neman haruffan can irin na huruful hijaiya ba. A'a, abin da ya karkata a kansa kawai raye-raye da wasanninsa ya sa gaba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, to kun ga wannan shine i makara a wajen neman ilimi. Sannan gajeren takadiri, Imamu Maliku yana da wani babban almajiri da ake kiransa Ibn al-Qasim. Ibn al-Qasim bai fara neman karatu ba sai da shekara 40 a duniya. Sai da izama za su yi gogayya ta fahimta tsakaninsu da Imam Malik. Ihrajin da zai na Alkur'ani da hadisi da fahimtarsa, wani sa'in sai ya zama nasa aka ɗauka ma ba na Imam Malik. Ala ayyi halin, gaskiya shekaru ko tsufa ba sa hana a nemi ilimi, kawai dai a tashi a neme shi.
Alhamdulillah. Gafata malam, hakika ina godiya ga Allah da har na fahimci tsufa baya hana neman ilimi. Na gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Har yanzu baka gama dakan ba?
Saura kaɗan, ya kusan yin laushi.
Yahaya ya ce ba zai ma ci dinkin ba kuma.
Kuma dai duk wahalan da na sha na zaga garin nan wajen neman kuli-kuli na samo da ƙyar, na zo ina wahalan daka kuma a ce ba a buƙata. Gaskiya ni wannan abin ya so mai isa na wallahi. A
Yanzu tun yaron naka bai zo duniya ba ma har ka fara gajiya da ɗawainiya da shi?
Yo to ai abin ne da wahala ai. Ni wallahi na gaji. Wallahi tsakani da Allah ni na gaji. A haba da Allah.
To Yahaya, ka yi kuka iya son ranka saboda babanka ya fara gajiya da ɗawainiya da kai tun baka zo duniya ba.
Ba na son abin da zai sa Yahaya kuka. Abin da zai taɓa shi ba na so.
To yanzu dai Ina son abu ɗaya.
Me kike so kuma menene?
Addini na.
Yawwa malam, na ce idan irin ina gida haka sai bana dan jin taɓa ruwa haka ko kuma dai yanayi na sanyi haka, zan iya yin kafis in buga taimamar?
To, ala ayi halin da mazaunin gida lafiyayye wanda ba tafiya yi yana cikin iyalinsa zai iya yin taimama. Kamar inda ya tambaya, zai iya yin taimama. Amma da sharuɗa irin haka.
To.
Da farko, tsoro yake ji in ya tsaya ya ce sai ya yi alwala lokacin sallar zai fita. To sai ya bar alwalas sai ya taimama. Sai kuma sharaɗi na biyu, rashin lafiya. Rashin lafiyar da in ya taɓa ruwan zai yi rashin lafiya. Ko kuma ba rashin lafiya zai yi ba, a'a, daman akwai rashin lafiyar a jikinsa, ƙaruwa zai yi. Ko kuma a'a, haifan masa da wani ciwon zai na daban in yi alwalas. To sai ya bar alwala sai ya taimama. Wannan kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da sharaɗin hadisi kan cewa shekara 7 ko shekara 10 idan wani musulmi a cikin al'ummarsa bai samu ruwa ba, zai iya yi yana dukan ƙasa yana taimama, ba ruwansa da amfani da ruwa. An gane ko?
Alhamdulillah.
Eh, wannan shi ne.
Masha Allah.
Masha Allah.
Ga wata mallam, sai dai godiya.
To alhamdulillah.
Allah ya sa a samu hasken dai karatu, alhamdulillah.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
Sayyada, na fahimci kwana biyun nan idan muka zauna sai in ganki cikin nishaɗi, cikin kwanciyar hankali, cikin murmushi, sai ka ce wacce ta ci zaɓe.
Hajara, ba za ki gane ba ne.
Ya abin yake?
Ba za ki gane halin da nake ciki ba.
Na san duk halin da kike ciki baya wuce nasaba da Sayyadi.
Ƙwarai kuwa. Ko da yaushe ke duk wani abu nawa yanzu da nake yi, ba ni da aiki sai tunanin Sayyadi. A tafiyata, a zamana, a baccina, komai Sayyadi. Gaskiya akwai matsala.
To, mafi sauƙi ai sai mu je mu same shi mu sanar da shi kina son sa.
Kul, kar ku soma, kar ku soma. Wannan abun kunyan ni kan ba da ni ba.
Menene abun kunya a ciki? Nana Khadija ita ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ji tana son sa da aure. Ta kuma je ta gaya masa, to menene a ciki don mun yi koyi da shi?
Addinina ita ce ta saka mu akan hanya. Addinina.
Me kake cewa?
Muna so a mana ƙarin bayani akan taimama.
To, ita taimama wata garaɓasa ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Babu wata al'umma a baya da aka ba su damar su yi taimama in ba mu ba. Kana iya yin taimama kamar inda na gaya muku. Janaba ce a jikinka, amma ka yi taimama ka yi sallah ta yi. Kana iya yin taimama ba janaba ba ce, hadasi ne ƙarami, ma'ana alwala ce baka da ita. Wani dalili ya sa ba za ka yi alwala ba. Saboda haka za ka iya yin taimama ta zame maka madadin alwala. To saboda tana da rikitarwa, ba kullum ake yin ta ba. Wajibi mu faɗi sharaɗinta da kuma yadda ake yin ta. Wajibi ne idan za ka yi taimama ta janaba, janaba ce a jikinka yasa ba za ka yi wanka ba, amma taimama za ka yi ka yi sallah. To sai ka bambanta ta da wacce take hadasi ne a jikinka, ma'ana alwala ce kawai baka da ita. Abin da ake bambanta ta da shi shine za ka yi haka da hannayenka. Turɓaya ce a ƙasa ko ƙasa ce ko wani nau'i da ya shafi ƙasa. Za ka yi haka da hannayenka na wacce ta yammumu istibahatin salati rafa'ul hadas al-akbar wal asghar. Na niyya zan yi taimama don ta ɗaukake mun babban kari da ƙarami, ita ce ta janaba ke. Sai kai haka, sai ka riƙe ƙasa. Ita kwaɗayar za ka ce na wacce ta yi mun istibahatin salati, na niyya zan yi taimama domin wannan taimama ta halatta mun in yi sallah. Sai ka daki ƙasa, sai ka daga hannayenka haka, Sai ka karkaɗe saboda abin da ya maƙale a jikin hannayen. Za a cire zobuna, za a cire agogo, za a cire awarwaraye, domin ita turɓaya ba za ta shiga ƙarƙashinsa ba, saɓanin ruwa. An fahimta? Wannan dukan da aka yi da fuska za a fara da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a nassin hadisi ya fara. Ana gani na ko? Daga nan masarar gashi za a fara shafowa, za a taho nan. Ana gani? Yana tsaye sai shafa, sai tsatsefe. An fahimta? Sai ka sake dawo da hannunka, sake dawo da hannun naka ka daki ƙasa mustahabi ne, in ba a same shi ba shi kenan. Canjin waje mustahabi ne. In kai da bugu ɗaya, wasu malamai sun ce ta yi, amma in ka sake bugowa don ka shafi hannaye, aka ce shi aka fi so, shi ma sunna ne. In ka daki ƙasa sai ka sake karkaɗewa. Ana ganin 'yan yatsuna suna cikin nan, sai ka yi haka, amma fa ba haka haka, sai ka riƙa ya riƙa kamawa hannayen naka suna kama jikin dantsanka, sai ka zo nan sai ka murza. Ana gani? To sai ka yi haka, sai nan kuma. Nan na manta za a tsetsefe in yatsu kamar da aka saba a alwala, ita ma shi ma nan za a tsetsefe. Amma Abu Muhammad kira wani mai risala yana cewa inda duk ka shafa ta yi, ba inda na nuna ɗin nan, amma in kai yadda na nuna ɗin nan to ka ƙarawa kanka lada. An gane? To a kan abin da na faɗa na taimama, za a samu wani mai tambaya?
Akramakallah. Za ka iya yin sallar la'asar da taimamar da kai wa sallar azahar?
To ala ayyi halin dai ita taimama malaman fikihu na mazhaba ta Imam Malik sun tabbatar da cewa ba za ta salla farilla ta bi taimama wahid, ba a sallar farilla guda biyu da taimama ƙwaya ɗaya. Dalili ita wato kamar emergency case, wato ma'ana wani abu ne na sha'anin a taimake ka ka aikata abu na gaggawa. Da zarar lokacin sallar ya wuce, to mu'amalolinta sun wuce, sai a yi wani abu. Amma fa za ka iya yin nafila da ita, za ka iya yin karatun Alkur'ani da janaba a jikinka kuma da ita, amma farilla ce guda biyu. A Imam Malik ya tabbatar a cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik kan cewa ba a sallatar farilla da taimama guda ɗaya, kuma wasu dogwayen dalilai da hujjoji wanda suna cikin Mudawwanatu, ba fili ne za mu kawo sai yanzu ba. Ai an gane ko? To alhamdulillah. Insha Allah.
Allah ya saka.
Allah ya saka.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi wanda kuka fi sani da Lukman a cikin shirin Labarina. Ina kira ga masoyana da ɗaukacin jama'a ga baki ɗaya da su kasance da mu a rukunin gidaje na Moonstone da yake Jahi, Abuja. Ina mai tabbatar muku ku zo ku ga aljannar duniya. Na tabbatar za ku yi farin ciki.
Muradin Moonstone Estate shine bawa kowa zama a babban birnin tarayya Abuja. Moonstone Estate yana nan a Jahi a nan cikin garin Abuja. Brill Developers mu ne na ɗaya wajen samun gida a sauƙaƙe.
Masu iya magana suna cewa lafiya jari ce.
Kuma buƙatan inganta ta wajibi ne.
Sai dai hanyar inganta lafiyar yana da buƙatar yanayi mai kyau.
Da kuma ingantacciyar horo ta hanyar ba da ingantacciyar ilimi.
A bisa wannan tafarki ne makarantar koyon aikin jinya da kuma ungozoma, wato Dako College of Nursing and Sciences, ta yi zarra.
Inda take da ƙwararrun malamai masana harkan kiwon lafiya.
A makarantar ana karatun kimiyyar koyon aikin jinya, Ungozoma da makamantansu.
Makarantar Dako College of Nursing and Science tana garin Sulejan Malam Auwalu.
A All Engineer Barrack, Rafin Sanyi, ta hanyar Madalla.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntubi wannan nomban.
Ko kuma wannan nomban.
Ko ku je adireshin yanan gizo.
Kamar haka.
Makarantar Dako
College of Nursing and Science ita ce ta farko wajen samar da ƙwararrun ma'aikatan kiwon lafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatu. Yanzu bala, tsakanin da Allah kai ne ka sha kana kwaɗa min sallama.
Ah, to ya kake so in yi?
Maimakon ka shiga kaman ba gida ka kaman ba ko.
Ai ba za ka gane ba ne, gaba ɗaya ni ba a hankali na nake ba ne. Kwata-kwata ba a hankali na nake ba.
To bari aje buta. Da za ni sallar mariga ne kuma ta ka kace min hanjiri.
Tun da Ubaida ta samu cikin nan na Yahaya. To har yanzu maganan da nake gaya maka bani da kwanciyar hankali. Yau fitinan yau daban, na gobe daban, jibi daban. Yanzu ka duba fa, babu gaira ba dalili, ina dan kwance ina dan hutawa. Kawai ta tashe ni lalle lalle awaran Fulani take so ta ci. Yanzu ina za mu samu awaran Fulani dan Allah?
Kai! Bala'i ko Allah, kai baka san kuɗi iri na masu ciki ba ko? Da problem, matsala. Yanzu wala hilan tace tana so.
Eh.
To wanga abu mai sauƙi.
Ina za mu samu?
Muna ƙetare godo bingana, mun ƙetare titi, mun je wurin dutsen faida. Za mu ga ruga hilani wurin nan.
Mu je to da Allah.
Bari da ma da ni sallah ne, amma bari in ɗauko jikan gado. Ai mata masu ciki ba su gaji ma masala. Ba su gaji ma masala.
Da Allah sa riga da Allah haka.
Da ni sa hanya, na daɗe masala ne.
Ya kamata a ce matasa sun gane, sun jajirce wurin neman ilimin addini. So tari da yawa za a ga mutum ya kai mutum baligi ne, amma ba ya da ilimin Muhammadiyya. Bayan akwai ayar da take cewa Allah bai halicci mutum da aljan ba face dan su bauta masa. Amma sai ga mutum baya neman ilimi. To idan baka da ilimin Muhammadiyya, ta ya za ka yi kai bautar?
Kwarai kuwa.
Na'am, sai da.
Me kuke a nan kuma har yanzu ba ku shiga aji ba?
To ai da mun wai mun duba ciki ne ba mu gan ku ba. Muka ce to bara mu jira, kila kuna hanya.
To ku tashi mu tafi, ba na son zaman ka a nan gurin. Ku tashi mu tafi.
To shikenan, babu damuwa. Bismillah.
Addinina, addinina.
Da na fara tunanin ba za ka zo ba.
Babu abin da zai hana ni amsa gayyatar kyakkyawan halitta.
Wato da baka zo ba ko? Cewa zan yi kawai baka so na.
A haba, ya za in ce ba na son ki? Ai haƙƙi ne akan kowane uba ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari kuma kamila.
Kana fa samun kai. Kada na yi tunanin cewar kai kaɗai ne kai dace, bayan ni ma na yi dacen samun gwarzon namiji kuma tsayayye irin ka.
Sayyada kenan. Wani lokaci idan kina zubo zance kamar wacce aka saukarwa da ilhama.
Zama ne kawai da malamai irin ku.
To, lokaci yayi, zan tafi, akwai inda ya kamata in je mai mahimmancin gaske.
Mai muhimmanci kuma akwai inda ya fi wajena muhimmanci?
Ƙwarai da gaske.
To ina ne?
Sallah, lokacin sallah ya kamata in tafi yin sallah.
Masallaci za ka je kenan. Afuwa, ni ma zuwanka ne ya sa na shafa'a. To wajen taka maka mana.
Shikenan.
Ita ce ta saka ni a hanya.
Mu je mu.
Na yi imani kuma ita ce za ta zama hanyar tsirata. Addinina.
Allah gafarta malam.
Professor.
Wallahi wata tambaya ce. Misali, idan yanzu mace tana haila, sai jinin ya ɗauke, daga nan kuma ta yi taimama. Shin kamar za a iya kusantanta haka irin kamar da ibadar aure?
Ba zai kusance ta da ibadar aure ba.
Har sai idan ta sami ruwa ta yi wanka. Eh, amma kusanta auren ce ba za a yi ba. Mun faɗi sharuɗa na yadda ake yi da mai haila a baya, kuma duk an ji. Eh.
Askara makallahi, ina da tambaya. Akwai dan gardama ne, kamar misali mutane suna tafiya su biyu, sa lokacin sallah ya shigo. To suna gudu kar su wuce lokaci ya wuce, sa sun ka buga ma kasa sun ka taimama. Bayan sun wuce, can gaba sa an samu ruwa. Sa guda ya ce shi sa ya sake alwalan shi. Na ce mishi ai ba a sake, ya ce shi sa ya sake.
Fara can dalla, ba da karan banza ba da karan wofi. Akar makallau, wannan karatun nan ma fa ba ganewa ake ba. Tunda da Hausa ake yi ba da yare ba.
To.
Eh, musun tsiya na gaya mushi in dai aka yi gaba aka samu ruwa to dole mutum ya sake yin alwala tunda daga baya taimama yi. Ha?
To bari ga wurin malam a yanke mun gardama.
To gashi mun zo a yanke.
Gaskiya ne. To a taƙaice kai da ka baka sake ba da kai da ka sake duk kun yi daidai.
Alhamdulillahi Allah.
Saboda irin wannan ta faru a zamanin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wasu sahabbai su biyu suka yi tafiya. Lokacin sallah ya yi babu ruwa. Sai suka yi taimama, sai suka yi sallah. Sun matsa gaba kaɗan sai suka samu ruwa, amma a wannan zamanin lokacin sallah fa bai fita ba. Sai ɗayan ya ce to tun daga ruwa, sai ya sake alwalarsa sai ya sake sallar. Ɗayan kuma bai ma sake alwalar ba, ballantana ya sake sallar. Ya tafi haka. Sai suka tafi wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai suka bashi labarin abin da ya faru. Sai ya dubi wancan wanda bai sake ɗin ba, wanda bai sake ba. Sai ya ce asabta sunnata. Ka dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka abin yake.
Akbar, Allahu akbar.
Sannan kuma sallarka ta isan maka. Sai ake ganin kamar wancan yayi nasara ko? Sai kuma Annabi ya dubi ɗayan. Sai ce kai kuma walaka ajarun marrataini. Kai kuma kana da lada ninki biyu. Da farko ka samu wancan ladan, na biyu ka samu wannan ladan. To ai kun fahimta ko?
Warai da gaske. A to kaga, to ka gani lada biyu ne ma kenan da ni. A yi mana.
To ni ma dai ina da ladan ko?
Ɗaya.
To.
Addinina ita ke koya mana tarbiyya. Addinina ta nuna agun na ƙasan mu mu tausaya. Addinina ta koya mana mi zaman lafiya. Addinina yayi hani da mu bar zancen.
Amarya, amarya. Kaga amarya.
Wai kuma sunan da ka yanka min kenan?
Malam Abubakar, sara ne kai a daidai, dama Allah Allah take mu fito ta zo ta ga angon nata.
Haba Hajara, ya kike biye wa Abubakar?
Zancen gaskiya?
Magana gaskiya take faɗa. Kai nan gaba ma barka ji ba wani maganan wai sayyadi ko sayyada. Sai dai mu ce muku amarya da ango.
Ga amarya ga ango.
To, Allah sa mu dace.
Ku zo mu je Sight and Lifestyle.
Shin ko kuna da buƙatar mallakar muhalli na kanku?
Shakka babu, wannan tambaya babu mai cewa a'a. Domin kuwa burin kowane ɗan adam ya mallaki muhallin kansa.
To akan ce kaya ya tsinke a gindin kaba, muradin ku na mallakar muhalli na gab da cika.
Domin kuwa kamfanin Sight and Lifestyle ta samar da fili ƙayatacce mara tamka don gina rukunin gidaje na Queen Amina.
Wannan fili ta samu sahalewar gwamnati don fara shimfiɗa gini na zamani mai inganci.
Wani abin burgewa shine Queen Amina Estate ya zo da tsare-tsare da zai ƙawata zuciyar mazaunanta. Kama da ingantaccen wutar lantarki, ruwan sha, tituna, wurin shaƙatawa da kuma wurin wasan yara, katanga da kuma ingantaccen tsaro. Akwai tsari na biya kaɗan-kaɗan daga kaso 50 har a ƙarƙare.
Babban abin da zai ƙara faranta maka rai shine Queen Amina Estate na tsakankanin makarantu biyu na kuɗi da ma na gwamnati masu inganci, wato Hilltop Model School da kuma El Amin International School. Muradin kamfanin Sight and Lifestyle
shine ba ku damar samun mallakar muhallin
Domin samun gida mai inganci kuma a sauƙaƙe, sai kamfanin nan na Sight and Lifestyle. Kuna iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka. Sight and Lifestyle, Queen Amina the Hilltop Lloyd.
Ku zo mu je Sight and Lifestyle.
Amina